بسم الله الرحمن الرحيم. لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا أبنائهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، من يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau Laraba, 15 ga Ramadan, hijira ta 1447, ya dace da 4 ga watan uku, shekara ta 2026. Muna cikin suratu Muhammad alaihi salatu wasalam, za mu ci gaba daga aya ta 19 insha Allah. Ita wannan aya tana ɗauke da bayani akan tauhidi da istighfari, abubuwa guda biyu. Allah maɗaukaki ya ce,
فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Allah maɗaukaki ya ce, fa'alam annahu la ilaha illallah, ka sani lallai babu abin da ya cancanta a bauta maface Allah. Yake ka san babu abin da ya cancanta a bauta masa face Allah, wato ka san tauhidi kenan, ka san Allah, ka kadaita shi. Wastaghfir li zambika, kuma ka nemi gafarar laifinka, walil mu'minina wal mu'minati, da kuma laifukan muminai maza da mata. Wannan maganar Allah yana yin ta ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa'alam, ya kai Muhammad, ka sani, ka sani. Abu na farko ka sani, wato shine ilimi. Me ake son ya sani? Annahu la ilaha illallah. Idan Allah ya ce ka san la ilaha illallah, ma'ananta ka san tauhidi, ka samu ilimin tauhidi, ka san Allah. Wannan yasa al-Imam al-Bukhari ya tarjamar babi. In ka duba Kitabul Ilmi, Sahih Bukhari, Kitabul Ilmi, ya tarjamar babi, sai ya ce babul ilmu qabla al-qawli wal amali. Babi da yake karantar da mu ilimi ya zo kafin magana, kafin aiki. Wato a samu ilimi kafin ka yi faɗi wata magana, a samu ilimi kafin ka yi wani aiki. Wannan shine babin da al-Imam Bukhari ya yi. Sai ya ce li qaulillahi ta'ala, saboda ita wannan aya ta surat Muhammad, aya ta 19, saboda Allah maɗaukaki ya ce fa'alam, ka sani. Kaga abu na farko da Allah ya ce ma annabi shine ya sani annahu la ilaha illallah. Sai al-Imam Bukhari ya ce fa bada'a bil ilmi, sai Allah ya fara magana da ilimi kafin aiki. Ilimin kuma fa wanne aka gabatar? Aka ce huwa ilmu tauhidi, shine ilimin tauhidi. Don in ka dubi sharhin Sahihul Bukhari da ake kira Umdatul Qari, al-Imam al-Aini a mujallal na biyu shafin 39 ya tabbatar da wannan, yake cewa ai abin da Allah ya fara magana akai a nan shine mutum ya samu ilimin tauhidi kafin ya kai ga wani aiki. Saboda haka abin da ake so na farko shine mutum ya san Allah, mutum ya san Allah. Fa amarahu bil ilmi, bayan Allah ya umarni ga annabi ya sani, sannan amarahu bil amali ba'da al ilmi, sai Allah ya sanar da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi aiki a bayan ya sani. Wa yu'lam min al ayati anna at-tauhida mimma yajibu al ilmu bihi. Abinda al-imam al-aini ya ce, kaga wannan ayar ta nuna mana cewa ilimin tauhidi dole ne, ba wai ganin dama ba ne. Musulmi ya san waye Allah ba ganin dama ba ne, dole ne. Saboda me yasa da Allah ya tashi magana bai magana da mu ba, sai magana da annabi Muhammad. Allah ya magana da annabinsa, fa'alam annahu la ilaha illallah. Kaga da annabi ake magana.
Sai da aka fara masa da cewar ya sani babu abin da ya cancanta a bauta mu face Allah, ya samu sani a kai. Don haka yasa al-Imam Sufyan bin Uyaynata, idan ka dubi Umdatul Qari, haka na Fathul Bari, sharhin wannan babi na al-Imam Bukhari, zaka ga suna ɗauko bayanin malami daga cikin malaman farko da ake kira Sufyan bin Uyayna, yana cewa magana ce da Allah ya yi ta da Annabi Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Al-khitab wa in kana lin-nabiyyi fa huwa mutanawilun li ummatihi. Maganar ko da yake Allah ya yi ta ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ta shafi al'ummarsa ne. Wato Allah ya kira suna Annabi saboda mu gane abubuwan da zai faɗa a nan suna da muhimmanci. Saboda haka maimakon ya kira mu sai ya kira manzon Allah. Saboda manzon Allah shine jagoran mu, idan aka yi magana da shi kaga ai an yi magana da mu. Allah ya ce ma Annabi ka sani la annahu la ilaha illallah, ka san tauhidi, kasancewar ba abin da ya cancanta a bauta ma sai Allah. Wannan shine tauhidi. Na biyu, labakum, Allah ya san jujjuyawarku, wato wajen jujjuyawarku duniya kenan. Shi yasa Allah ya ce mutaqallabakum wa maswaakum, kuma Allah ya san makomarku. Makomarku ita ce lahira. Wannan fasara Abdullah bin Abbas kenan, kuma shine zahirin ayar da Allah ya yi magana akai. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Abdullah bin Abbas ya ce mutaqallabakum ma'anarta mutasarrafakum fi a'malikum, shige da fice da kuke yi, kaga duniya kenan. Gwagwarmaya da ake, ƙoƙari da ake, faɗi tashi a samu abinci ayi kaza, Allah ya sani. Wato duk wahalar da muke sha a duniya yana sane. Wa huwa ya'lamu mutaqallabakum, ya san shiga da fitan da duk kuke a duniya. To sai kuma ya ce wa maswakum, Allah ya san makomarku. Idan aka ce maswakum, Abdullah bin Abbas ya ce masirakum fil akhirah, Allah ya san makomarku a lahira, ila aljannati aw ila nar, ko dai aljanna ko wuta, Allah ka tsare mu. To in muka duba wannan ayar da kyau za mu gane Allah yana tabbatar mana da muhimmancin abubuwa guda biyu. Muhimmancin mai na farko tauhidi, na biyu istighfari. A ƙarshe sai Allah ya ce mana me ya san duniyar mu, ya san lahirar mu. Za ka iya gane abin da Allah yake nufi. Wato abin da Allah yake nufi a nan, duniya ba ta daɗi sai an samu yardansa, lahira ba ta daɗi sai an samu yardansa. Kuma abin da ke sa a rasa yardan Allah abubuwa guda biyu ne, shirka da yawan zunubi. Saboda haka yasa Allah yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam farko ka kiyaye tauhidi. Duk mutumin da ya kiyaye tauhidi zai samu yardan Allah. Kuma ka yawaita istighfari. Shi yasa malamai suke cewa ai mutane biyu in ka dubi rayuwarsu, me yasa duniya ba ta yi makafiri daɗi ba? Sai aka ce amsa guda, saboda shirka. Me yasa duniya ba ta yi wa musulmi daɗi ba? Sai aka ce saboda yawan zunubi. Kaga shi musulmi baya shirka amma akwai zunubi. Shi kuma kafiri fa yana shirka. To don haka inda za ka ɗauke shirka da zunubi, to duniya sai a samu yardan Allah daga nan duniyar, haka kuma lahira mun sani wanda ya tabbata a hadisin manzon Allah.
صلى الله
Babu yanda za a yi aljanna ta yi daɗi in babu yardan Allah. Saboda haka yasa yardan Allah ita ce ma ni'ima mafi girma a cikin aljanna. Wato abin da ake nufi, idan muka daina shirka, muka daina zunubi, muna yawaita istighfari, to za mu dace da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Wato waɗannan abubuwa guda biyu su ne suke sa daɗin rayuwa ta duniya da kuma lahira. Wannan shine zahiri abin da Allah yake gaya mana a wannan aya. Shi yasa a ƙarshen ayar Allah ya ce wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Allah ya san duniyar ku, ya san lahiran ku. Me zai sa duniyar ta yi daɗi? A samu tauhidi. Wajen kafiri kenan. Musulmi fa a samu istighfari, neman gafaran Allah.
Wannan ya zo ta bayanan malamai da dama. Misalin su shine Ibn Taymiyyah a littafin Jami'ul Masail, Jami'ul Masail yana juz'i na 2, shafi na 286, ya ce al-istighfar wa tauhid, da tauhidi da neman gafaran Allah, bihima yakmuluddin, da su ne duniya da lahira suke samun kamala, kuma da su ne addini yake samun kamala. Misali, idan ka zama kana da tauhidi, ai don kana da tauhidi baka tsira ba, musulmi kenan. Dan ka zama musulmi ka yadda akwai Allah baka tsira ba, saboda akwai zunubi. Kaga zunubi musiba ce. Saboda haka idan ma kana musulmi, to zunubi yana iya zama maka tangarɗa na jin daɗin duniyar ko lahira. Idan kuma kafiri ne fa, dole sai ya raba kansa da shirka. Shi yasa Ibn Taymiya ya ce in ka dubi addinin ma ba zai cika ba sai an samu abubuwa guda biyu ɗin nan, da tauhidi da istighfari. To sannan kuma duniyar daɗinta ba zai samu ba sai an samu abubuwa biyu ɗin nan, kuma aljannar ma ba za ta samu ba sai an samu waɗannan abubuwa guda biyu, da tauhidi da istighfari. Sai ya ce to misalin su shine wannan aya ta 19 da Allah maɗaukaki ya faɗa a suratu Muhammad. Kar ka ɗauka nan ne kaɗai, ba nan ne kaɗai ba. Misali, mu koma suratu Hudu alaihi salam, farkon suran Allah Maɗaukaki ya ce kitabun uhkimat ayatuhu.
ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Kaga farkon suran Allah Maɗaukaki ya ce littafi ne wanda aka tsara shi, kuma tsarin ba ma na ɗan adam ba. Sai Allah ya ce milladun hakimin, daga wurin wani mai hikima wanda shine Allah, khabirin, masanin ɓoye, ya san abin da ya ɓuya, ya san abin da ya bayyana. Ai idan ka ɗauki wannan ayar da muka karanta za ga suna da alaƙa. Wallahu ya alamu mutaqallabakum wa maswaakum. Farkon suratu Hudu, a kitabun hukimat ayatu thumma fussilat min ladun hakimin khabirin. To me Allah ya ce a gaba?
ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير.
Wannan tauhidi ne. Kaga abu na farko da Allah ya kira mu, Allah ta'budu illallah, kada ku bauta ma wani face Allah. Idan aka ce kar a bauta ma wani face Allah, kaga tauhidi kenan. Allah ta'budu illallah innani lakum minhu nadhirun wa Bashir. Ni fa mai gargaɗi ne gare ku ko mai albishir gare ku. Ka ɗauki wannan ka kwatanta da abin da Allah ya faɗa a nan, fa'alam annahu la ilaha illallah. Kaga abu na farko kenan. Sai Allah ya ce a ƙarshe kuma wa anistaghfiru rabbakum.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله.
Haka ne.
وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
Yanzu kaga nan farko Allah yake magana a suratu Hudu, yana magana game da me? Abubuwa guda biyu. Farkon magana, Allah ta'budu illallah innani lakum minhu nadhirun wa Bashir. Mun samu tauhidi. Allah ta'budu illallah innani lakum minhu nadhirun wa Bashir, matakin farko kenan. Na biyu fa, wa anistaghfiru rabbakum. Na biyu, ku nemi gafaran Allah. Kaga na farko tauhidi, na biyu fa gafara. Summa tubu ilaiku, tuba ku daina laifuka. In kun yi haka me Allah ya ce? Yumatti'ukum mata'an hasanan, zai ba ku jin daɗi, kuma jin daɗin mai kyau, ba jin daɗi na musiba ba, jin daɗi mai kyau. Kuma sannan a duniyar za ku ji daɗi, lahira ma za ku ji daɗi. Kaga magana ta zo ɗaya kenan. In ka ɗauka ka haɗa da wannan ta suratu Muhammad, abu guda ne. Fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li zambika walil mu'minina wal mu'minati wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum.
Allah ya san me zai sa duniyar ku ta yi daɗi, kuma ya san me zai sa lahirar ku ta yi daɗi. Kaga a suratu Hud ma abin da ya faɗa kenan. To idan ka dubi Majmu'u Fatawa, shi Ibn Taymiyya yayi magana akan waɗannan abubuwa guda biyu, tauhidi, istighfari. Yana mujallal na 14 shafin 420, mujallal na 24 shafin 241. Qarana Allah subhanahu baina tauhidi wal istighfari. Allah ya hada abubuwa guda biyu ɗin nan, da tauhidi da istighfari, fi gairi ayatin, ba aya ɗaya ba. In ka dubi Alqur'ani zaka gani. Yanzu kaga mun samu wuri biyu, ga suratu Muhammad, ga suratu Hudu. To ka dawo suratu Fussilat aya ta 6. Qul innama ana basharun mislukum.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Sai ya ce,
فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين.
Wannan suratu Fussilat kenan aya ta 6. Qul, Allah ya ce ka gaya wa musu, innama ana basharun mislukum, ni dai mutum ne kamar ku. Me ya bambanta ni da ku? Yuha ilayya, amin wahayi. Wannan shi ya bambanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu. Annama ilahukum ilahun wahidun, abin bautanku abin bauta ɗaya ne. Kaga dai abin da Allah ya ce ya gaya mana kenan na farko, kalmar shahada. Kamar wannan aya ne, fa'alam annahu la ilaha illallah. Allah ya ce kul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun. Matakin farko tauhidi. Fastaqimu ilaihi, ku yi ƙoƙarin daidaita al'amuranku ga Allah, wastaghfiruhu, kuma ku nemi gafararsa. To ka gani, kaga mun samu a suratu Muhammad, mun samu a suratu Hudu, mun samu a suratu Fussilat. Allah ya haɗa mai tauhidi da istighfari. Sai Ibn Taymiyya ya ce to akwai wani hadisi wanda yana kitabu suna na Ibn Abi Asim wa ghairihi, yana cewa shedan yana cewa ahlaktun nasa bizunubi, ni na hallaka mutane ta hanyar zunubi. Domin in shedan yana son ya hallaka ka, sai saka kai ka saba ma Allah. Sai ce to amma ahlakuni bila ilaha illallah wal istighfar, su kuma mutane sun hallaka ni da abubuwa guda biyu, da hailala da istighfari, da hailala da istighfari. Wannan hadisi ne wanda bai inganta ba, ba shakka yana da'iful jami'i sagir, hadisi na 3795 da Ibn Taymiyya ya kawo shi domin ya ƙarfafa cewar abubuwa guda biyu ɗin nan a haɗe suke a Alƙur'ani, kuma gaskiya ne, saboda kaga yadda Allah ya ta kawo wasu. Shine sai ya ce fa tauhidu, shi tauhidi huwa jima'ud dini, wanda shi ya haɗa addinin gaba ɗaya, alladhi huwa asluhu wa far'uhu wa lubbuhu. Ya tsaya ne ga tauhidi kawai, kuma gaskiya ne, don wallahi mutumin da ya rasa tauhidi, duk wani aikin da ya a duniya aikin banza ne. Idan mutum ya mutu babu tauhidi, ka san dan wuta ne wannan mutumin. Kuma wa huwa alkhairu kulluhu, shine alkhairi gaba ɗaya. Don haka yasa musulmi ba shi da matsala kamar shirka, domin duk wani aikin da ka yi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya alƙawari zai biya ka da istighfari. Waɗannan abubuwa guda biyu kenan. Saboda haka sai ya ba da misali, wato yana cewa kullu ma yusibul mu'min min ash-sharr. Idan ka dubi musulmi biyu, da tauhidi da istighfari, to da Allah ka daina ma addu'a, ka daina roƙon Allah, saboda wallahi ko baka roƙa ba Allah zai baka. Idan ka riƙe abubuwa guda biyu, shi yasa ya ce kamala ta duniya gaba ɗaya ta tsaya ga abubuwa guda biyun nan, tauhidi, istighfari. Shi yasa Allah ya koya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya ba mu misali da cewar ba sai mun yi addu'a ba.
Me yasa aka ce idan har ka riƙe abu biyu ɗin nan ba sai ka yi addu'a ba? Sai ce ga misali da annabi Yunusa, annahu nada fi dhulumat, wanda Allah ya ba mu labari a suratul anbiya, ya ce wa zannuni idh dhahaba mughadiban.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Wannan misali ne da Ibn Taymiyyah ya ba mu, ya ce in ka dubi abin da Allah ya ba mu labari a cikin Alqur'ani, Allah ya ba mu labari a cikin Alqur'ani suratul anbiya aya ta 88, wa dhannun shine annabi Yunus alaihi salam, idh dhahaba mughadiban, annabi Yunus ya bar gari da bacin rai, fa dhanna allan naqdira alaihi, ya ɗauka bai yi laifi ba. Shi annabi Yunus abin da yasa ya bar gari bai ɗauka laifi ne ga Allah ba, domin inda ya san laifi ne ga Allah ba zai fita ba. Ya yi tsammanin bai yi laifi ba bare Allah ya kama shi da uku da azaba. Sai gashi ya shiga jirgin ruwa, sai gashi an yi ƙuri'a, sai gashi annabi Yunusa dai ƙuri'a ta ci shi ya faɗa cikin teku, kifi ya haɗe. To annabi Yunusa, annabin Allah, waliyin Allah, babban mutum, sai gashi a cikin kifi, bai ce Allah ka fitar da ni ba. A'a, babu. Ai idan ka dubi Alqur'ani babu inda annabi Yunus ya ce Allah ka cire ni daga cikin kifi, bai faɗa ba. Me yayi? Abubuwa guda biyu, tauhidi da istighfari. Yace fanada fi zulumati, yana cikin duhu kan duhu sai yayi kira, la ilaha illa anta subhanaka. Kaga mun dawo tauhidi, shine abin da Allah ya ce ma annabi fa'alam annahu la ilaha illa Allah. Wannan tauhidi ne. Haka in ka dubi suratu Hudu, Allah ta'budu illa Allah, tauhidi ne. In ka dawo suratu Fussilat, qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun. Duk wannan tauhidi ne. Annabi Yunusa ya san ya shiga wani hali wanda ba shakka mutum yana buƙatar roƙon Allah, amma saboda ilimi, saboda ilimi, saboda annabin Allah ne, sai ga ba ma buƙatar ce Allah fiddani daga cikin kifi, da ce la ilaha illa anta, kaga an samu tauhidi. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka. Idan ya ce tsarki ya tabbata gare ka, na tuba in ma na yi shirka. Shi ne ma'anar tsarkake Allah a nan. Ya ce inni kuntu minaz zalimin. Wannan kuma fa istighfari, ya Allah ina cikin azzalumai. Kaga ba wai yana nufin ma ay Allah ka gafarta ce Allah ina cikin azzalumai. Ya tabbatar ma kansa me shi mai laifi ne. Ka gani bai ce Allah kamun ba, amma me Allah ya gaya mana a gaba?
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Haka. To kaga da yake yayi addu'a, addu'ar ta ilimi, ya roƙi Allah roƙo ne na ilimi ba da bakinsa ba. Bai ce Allah ka fidda ni daga cikin kifi ba, sai yayi roƙon da ilimi, ya tsai da tauhidi, ya yi istighfari. To wanda ya fi kowa ilimi ya gane shi, wanda shi ne Allah. Allah ya san abin da ya yin addu'a ce, saboda haka sai Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa mishi. Ai kaga bai ce amin ba, amma kuma Allah ya ce mun amsa, saboda in ka tsaida abu biyu ɗin nan ba sai ka ce Allah kamin ba, addu'a ce da tabbatar da tauhidi da kuma istighfari. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa, wa najjaynahu min al-ghammi, muka tseratar da shi daga kuncin da ya samu kansa a ciki. Kuma saboda Allah ya nuna mana wannan ba wata gata bace ga annabawa kadai, sai ce wa kadhalika nunjil mu'minin, kamar haka muke tserar da masu imani. Don haka ba wai sai annabi Yunus ba, da kai da ni yau da za mu shiga damuwa mu yi haka, wallahi an gama. Wannan alkawarin Allah ne.
Akwai hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, kawun Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yake cewa kunna julusan inda Nabi, akwai ranar da muke zaune a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai Annabi ya ce, ala ukhbirukum bi shay'in, shin kuna so in gaya muku wani abu? Idza nazala bi rajulin minkum karbun, in tashin hankali, wanda shine ake nufi da alkarbu. Alkarbu ita ce damuwan da ka rasa yanda za ka rabu da ita, wannan shine alkarbu. Annabi ya ce idan damuwa ta samu mutum, au bala'un, ko wata jarabawa, ko wani bala'i ya samu mutumin bala'yar duniya, manzon Allah ya ce duk wani bala'i na duniya da abihi, idan ka roƙi Allah da wannan abin, yufarraju anhu, Allah zai yaye masa. Kuna so in gaya muku? Faqila lahu, dai ko ina sai ka ce ake bala ya rasulullah, muna so, muna so, saboda rayuwa ba ta rabuwa da waɗannan. Ba wanda zai rayu bai samu kuncin rayuwa ba, ba wanda zai rayu bai samu bakin ciki ba. Sai ga annabi yana cewa idan ya koya mana, annabi ya ce wallahi in kai Allah zai raba ka da su. Sahabbai suka ce a don muna so. Sai manzon Allah ya ce du'a zinnuni, an gama. Addu'ar ma'abocin kifi shine annabi Yunus alaihi salam. In ma baka gane ba, sai annabi ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kaga sai annabi ya datso daidai addu'ar da annabi Yunus ya yi din. Dan abin da Allah ya kira shi kenan zannun, zannun iz zahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alaihi fanada fi dhulumati. To duk wannan sai annabi ya dace, saboda wannan bayani ne na Allah. Amma ga maganar annabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, shikenan. Kuma Allah bai gaya mana cewa annabi Yunus sai da ya sau miliyan guda kafin Allah ya amsa ba. Ba ka buƙatar wahala, sau ɗaya ka yi wallahi Allah yana karɓa. Shi yasa yana faɗa Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa mishi. Da wani malami ya ce maka ai ba za a yi abun ba sai ka yi sau 7,770 da to wai ga ma ta ina ka samu? Duk wanda zai ce a yi sau kaza to yana da ilimin gaibi.
أي. سبحان الله.
Kaga nan kuma shirka ce. Don haka babu mai hurumin ya ce a yi kaza daga Allah sai manzon Allah. Kuma su suna faɗa ne saboda sun san akwai hikima. Amma abin da Allah ya faɗa mana a Alƙur'ani, annabi Yunus sau ɗaya yayi kuma Allah ya fidda shi. Abinda muka samu ta bayanin manzon Allah sau ɗaya ne, kuma labarin ya inganta, dan zaka gan shi a silsilatu sahiha hadisin 1744, yana sahihul jami'i sagir hadisi na 2605, yana sahihu targhib hadisi na 1826. To yana da kyau mu sani akwai abubuwa guda uku game da ita wannan aya. Abubuwa guda uku. Abu na farko, Allah ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam umarni ya nemi gafaransa baya ga tauhidi. Allah ya ce ma annabi ya nemi gafaransa, wanda Ibn Taymiyyah ya yi magana akai duka dai a littafin Jami'ul Masail, yana mujallal na 6 shafin 270, ya ce wa qad kana nabiyyu, in ka lura ana magana istighfari, da Allah ya tashi magana sai ya magana da manzonsa, wastaghfir li zambika, ka nemi gafarar laifinka. Kaga annabi Muhammad kenan. Sannan sai aka ce walil mu'minina wal mu'minati. Allah ya ce ma annabi ya nemi gafarar laifinsa, ya nemi gafarar laifinsa. To shine sai Ibn Taymiya ya ce to wallahi in ka dubi rayuwar manzon Allah gaba ɗayanta a cikin istighfari. In ka dubi rayuwar manzon Allah saboda bin umarnin Allah, wa qad kana an-nabiyyu yatlubu min Allah al-maghfira, sai ya ce misali ka ɗauki sallah, ka ɗauki misali da sallah. Idan annabi ya tsaya fi awwali salati, a farkon sallah, akwai abin da ake kiransa du'aul istiftahi, addu'ar buɗe sallah. Ka duba ta da kyau zaka ga istighfari. Ka dube ta da kyau, Zaka ga annabi yana neman gafaran Allah a farkon sallah. Sai ya ce thumma yatlubul istighfar ba'da tahmidi, bayan yayi ma Allah godiya zai nemi gafaran Allah. Wato idan annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ruku'u zai nemi gafaran Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ighfirli. Kaga annabi yana wannan ta hadisin Aisha. Idza rafa'a ra'sahu, idan ya dago kansa daga ruku'u, ka duba zikirin da manzon Allah yake yi, zaka ga ya nemi gafaran Allah. Yace yatlubul istighfar fi du'a'i tashahhudi. Idan annabi yana addu'a ta tahiyya, zaka ga yana neman gafaran Allah, wanda ya zo a hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib wa gairihi. Wa yatlubul istighfar fi ruku'i was sujud, cewa annabi yana neman gafaran Allah a ruku'i da sujuda, wannan gaskiya ne, ya zo a hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Sannan akwai riwaya ta al-Imam Abu Dawud, al-Imam An-Nasa'i, al-Imam Ibn Majah, akwai ma hadisin al-Imam Muslim wanda ya rawaito hadisin Abu Huraira, kuma yana sunan Abi Dawud, wanda yake ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yayi sujuda. Kaga bayan an samu hadisin Aisha ta tabbatar Annabi yana neman gafaran Allah a ruku'u da sujuda. In ka dawo ga hadisin Abu Huraira, idan Annabi ya sujuda yana cewa Allahumma ghfir li zambi kullahu, Allah ka gafarta min zunubi na gaba ɗayansa, dukkahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Ka duba wannan addu'a ta manzon Allah, Allah ka gafarta min zunubi na gaba ɗaya, ƙanana da manya, na farko da na ƙarshe, wanda ya bayyana da wanda ya buya. Kaga ai ya gama. Idan akwai zunubin da annabi yana ganin ƙanƙani ne, to annabi ya ce ya Allah ka gafarta min. Idan akwai zunubin da nake ganin babba ne, Allah ka gafarta min. Idan akwai zunubin da ya bayyana gare ni, to Allah ka yafe min, akwai wanda ma ban sani ba, shi ma ka gafarta min. Don haka annabi sai ya bi umarnin Allah subhanahu wataala. Ibn Taymiyya ya ce falam yabqa halun min ahwali salat, babu wani hali daga cikin halayen sallah, babu wannan halin, wala rukunun min arkaniha, babu wani rukuni daga cikin rukunnan sallah, illa astaghfara Allah fihi, face annabi Muhammad ya nemi gafaran Allah a wannan gurin. Kowace gaba ta sallah manzon Allah yana istighfari. Fa'ulima ya ce daga nan sai masu hankali suka gane annahu kana ihtimamuhu bihi aksara min ihtimamihi bi sa'iril adiya. Duk wata addu'ar da manzon Allah ya a duniya, masu ilimi suka gane babu addu'ar da annabi ya riƙe kamar istighfari. Da za ka tattara addu'o'in annabi gaba ɗayansu, to kai ka sani babu wata addu'a da annabi ya riƙe ta fiye da istighfari. Saboda me? Saboda wannan kalma, fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li zambika, ka nemi gafaran laifinka. Saboda haka manzon Allah ya dinga neman gafaran Allah. Idan annabi ya ce Allah ya gafarta maka, idan ya ce Allah ya gafarta maka, ya kira sunanka ko ya ayyana ka, to ba shakka za ka yi mutuwar shahada. Sahabbai sun gane, idan annabi ya ce Allah ya gafarta maka, ai kaga addu'a ce, duniya ya zo ƙarshe. Idan har ka samu gafaran Allah, to me amfanin duniya kuma? Wanda zai samu gafaran Allah ai a tafi ko yanzu. Saboda haka yasa annabi sallallahu alaihi wasallam da zaran ya ce masahabi Allah ya gafarta maka, sai ka ji idan annabi ya ce Allah ya gafarta maka, to zaka mutu. Amma su mutuwar ma suke nema, saboda idan har ka dace da gafaran Allah, to ai duniya ta yi daidai, an ci ribanta. Ya ce wa yumayyizu zalika, ya keɓe wannan mutumin illastushhida, face wannan mutumin sai ya mutuwar shahada. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, yana babu gazwati Khaybar, shine hadisi na 3960, kuma yana Sahihu Muslim babu gazwati Ziqarat, hadisi na 1802. Kaga hadisi muttafaqun alai. Sahabi ya faɗa, in dai annabi ya nema maka gafaran Allah, To babu makawa za ka yi mutuwar shahada. Sai Ibn Taymiyya ya ce, wa kana istighfaruhu lirrajuli a'zamu indahum min jami'il ad'iyati lahu. Su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, da akwai addu'o'i da Annabi yake yi, amma babu addu'ar da sahabbai suke so, babu addu'ar da suke fata su ji ta daga bakin manzon Allah kamar Annabi ya ce Allah ya gafarta maka. Wato wannan ita ce addu'a mafi daraja. Kuma sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu addu'an gaba ɗaya, ba ma kuma sahabbai kaɗai ba ne. Ai ka ji abin da Salamatu bin al-Akwa ya ce, Annabi ya roƙa ma al'ummarsa gafara gaba ɗayanta. Ai umarnin Allah ne, wastaghfir li zambika walil mu'minina wal mu'minati. Ka nema ma kanka gafaran Allah kuma ka nema wa muminai maza da matansu. To don haka Annabi ya yi mana addu'a, Allah ya gafarta mana ba shakka, amma ba kowa yake mutuwar shahada ba, sai wa? Sai wanda Annabi ya ayyana shi. Shine bayanin Salamatu bin al-Akwa, wanda hadisin muttafaqun alai. Idan har Annabi ya ayyana ka, Allah ya maka gafara, to sahabbai sun ce la budda sai kai mutuwar shahada. Kamar Annabi ya ce wane Allah ya masa arziki da mutuwar shahada ne, saboda duk addu'ar manzon Allah, Allah yana karɓa. Akwai sahabi da ake kiransa Abdullah bin Sarjas. Abdullah bin Sarjas, Allah ya kara masa yarda, hadisinsa yana Sahihu Muslim. Yana gaya ma almajiransa, tabi'ai kenan, daga cikinsu akwai wani da ake kiransa Asimun al-Ahwal, wani babban tabi'i ne. Ya ce shi wannan sahabi Abdullah bin Sarjas yana gaya musu, yana ba su labari game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ra'aitun nabiyya wa akaltu ma'ahu. Yana gaya wa almajiransa, na ga Annabi mun ci abinci tare ni da shi. Faƙultu lahu, sai na ce, ya Rasulallah, gafarallahu laka, Allah ya gafarta maka. Ƙala, sai manzon Allah ya ce wa laka, kai ma haka. Shine sai almajiran daga cikin su Asim bin al-Ahwal sai ya ce, astaghfara laka Rasulullah, kana nufin manzon Allah ya nema maka gafaran Allah kai ma? Sai ce na'am wa laka, ba ma ni kaɗai ba, da ni da kai Annabi ya nema mana gafaran Allah. Sai ce, ah, ka ɗauka wai wata kyauta ce da Annabi ya masa sahabbansa kaɗai? Ai ba sahabbai ba ne kaɗai. Umarnin Allah shine Annabi ya roƙa ma duk wani mumini, ya roƙa masa gafaran Allah. Sai karanta wannan aya. Sai karanta wannan aya, fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li zambika walil mu'minina wal mu'minat. Abdullah ibn Sarjas, wanda sahabi ne, sai karanta wannan aya. Kaga Allah ya ce ka nemi gafaranka laifukanka, kuma ka nemi gafara ma masu imani maza da masu imani mata. Kaga Allah bai ce ka nema masahabbai gafara ba, ka nema wa muminai maza da mata gafara. Saboda haka sai manzon Allah ya yi addu'a, Allah ya gafarta wa musulmai maza da mata. Manzon Allah ba wai ya ware wasu ba ne kawai. To wannan ya nuna maka me muhimmancin istighfari. Muhimmancin istighfari. Idan Allah zai umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka nemi gafarar laifinka, wastaghfir li zambika, ka nemi gafarar laifinka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi umarnin Allah. To kaga ya gwada mana babu dan adam da zai ce baya bukatan istighfari, babu shi. Da a ce Annabi bai yi ba, to za a ce eh to lallai ba mamaki walittaka in ta yi ƙarfi za a kai lokacin da baka ma bukatan istighfari. To inda a ce akwai waliyin Allah wanda ya wuce nemi gafaran Allah, bai wuce manzon Allah. Bai wuce manzon Allah, babu wani waliyin da ya fi Annabi Muhammad daraja, amma ga umarnin Allah gare shi. Sai abu na biyu, muhimmancin nema wa mutane gafaran Allah. Kaga na farko muhimmancin tauhidi, na biyu muhimmancin neman gafaran zunubinka. Bayan ka nema ma kanka gafara, Nema ma wasu mutane gafara. Kaga matakai guda uku kenan. Da aka ce fa'lam annahu la ilaha illallah tauhidi ne. Wastaghfir li zambika istighfari. Amma istighfarin matakin farko ka nemi gafarar laifinka kai kanka, to kuma kar ya tsaya haka, kar ya tsaya haka. Kar ka ce zunubi na kaɗai ne zan nemi gafara. Sai a ce to ga misali da Annabi Muhammad, wastaghfir li zambika walil mu'minina wal mu'minat. Allah ya ba da misali da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka nemi gafaran zunubinka, ka nemi gafaran zunubin, ka nema wa masu imani gafara maza da mata. Akwai littafin Ibn Qayyim Jawziya da ake kira Miftahu Daris Sa'ada, kuma abin da yasa yayi littafin suna haka kenan, mabudin rayuwa wato ta daɗi. Mabudin rayuwa ta daɗi shine Miftahu Daris Sa'ada, rayuwa ta lahira. Wato idan kana son ka samu rayuwa mai daɗi, to karanta littafin nan. In ka karanta littafin zaka ga abubuwa na ilimi da ya dinga faɗa kuma gaskiya ne. A littafin a mujallar na farko shafin 298, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce fal jami'u mushtarikuna fil haja. Duk ɗan adam gaba ɗayan mu muna da tare, muna da buƙata wurin Allah. Bal fi darura, kowa wallahi yana da buƙata ila magfiratillahi wa afwihi wa rahmatihi. Dukkanmu muna bukatan gafaran Allah, yafewar Allah, rahamar Allah. To sannan kuma kamar yadda kake so ma kanka, fakama yuhibbul muslim an yastaghfir lahu akhuhu muslim, yanda kake so ma kanka haka nan kake so a maka addu'a, to kai ma kayi ma wasu addu'a. Kazalika huwa aidan yanbaghi an yastaghfira li akhihi muslim. Kar ka ɗauka wai istighfari kawai zaka zauna kana yi kai kadai, astaghfirullah astaghfirullah, babu laifi, babu laifi. Kana neman gafara ma kanka, saura na muminai. Idan ka nemi gafara ma kanka ka yi daidai. To amma kafin ka bi manzon Allah sai ka nema wa muminai gafaran Allah, don umarnin Allah ne, wastaghfir li zambika walil mu'minina wal mu'minati. Saboda haka me ya kamata ka ce? Sai Ibn al-Qayyim ya koya mana addu'an, rabbi ghfirli wa liwalidayya walil muslimina wal muslimati walil mu'minina wal mu'minati. Inda za ka riƙe wannan to ka sauke wannan nauyin. Har ma addu'an sai da Ibn al-Qayyim Jawziya ya koya mana yadda za mu yi. Rabbi ghfirli, kaga ka fara da kanka, don haka kayi aiki da umarnin Allah, wastaghfir li zambika. Idan aka ce walil mu'minina wal mu'minati, mu'minai maza da mata, ai a sahun mu'minai maza da mata iyayenka ne farko. Saboda haka idan ka ce rabbi ghfirli wali walidayya, sannan walil muslimina wal muslimati walil mu'minina wal mu'minati. Sai ce wa kad kana ba'd salaf yastahibbu li kulli ahadin an yudawimi ala hadha du'a. Kuma wannan ya ce wannan ma yadda kaga na tsara, ya ce ba ni ba ne, daga cikin salaf wani malami ne ya tsara wannan, sai ya ce ya kamata a ce musulmi yana wannan addu'an, haza du'a kullu yawmin 70 marra, a rana guda a ce kayi so 70, sauran kuma sai ka nema ma kanka kawai gafara. Aƙalla a ce sau 70 a rana kana rabbi gfirli wali walidayya walil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, da yake nan kayi sau 70. Akwai salaf da yake ganin ya kamata haka. Fa yaj'al lahu minhu wirdan, sai ya ce kuma babu laifi dan ka mai da shi ya zama wirdi, in ji Ibn al-Qayyim Jawziya, ya zama wirdi. Me ake nufi da wirdi? Misali, ka aje mar lokaci, kana iya aje lokaci saboda nema wa muminai gafara. Sauran lokuta kana yi ma nema ma kanka gafara, amma sai ka ce misali idan dai dare ya zo ƙarshe, domin istighfari ya fi tasiri a ƙarshen dare, wa bil ashari hum yastaghfiruna. To da ƙarshen dare ya zo sai ka ce kullum ƙarshen dare zan nema wa muminai gafaran Allah sau 70, in ya so sauran kuma ka yi wa kanka. Sai Ibnu Qayyim Jawziya ya ce to ni malami na Ka san almajirin Ibn Taymiyyah ne. Sai ya ce malami na yana gaya min wa zakara fihi fadlan azima, ya faɗa min falalar nema wa mutane gafara, ya dinga karanta min hujjoji falalar ka nema wa mutane gafara. Ya ce wallahi saboda yawan abin ma la ahfazuhu, ban iya haddace su ba, yawan dalilai da ya dinga kawo min. Sai ya ce rubbama kana min jumlati awradihi allati la yukhillu biha. Ni na san Ibn Taymiyya yana da wurdi, wato akwai abin da ya ɗauka ma kansa na zikiri, yana yin sa a wani lokaci wanda babu fashi. Ya ce daga cikin wannan na tabbata Ibn Taymiyya ya sa shi a sujuda, har ma yana cewa in ja'alahu baina sajdatayn ja'izu. Wato da a ce za ka yi sujudan farko, in ka dago kafin ka sake sujuda, wannan zama tsakanin sujuda biyu, sai ka ce rabbi ghfirli wa liwalidayya wa lil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati. Ibn Taymiyya ya ce ja'izun, wannan ba laifi inda za ka yi. To amma duk da haka bai dace ka yi watsi da zikirin da manzon Allah yake a wannan gabar ba, ya zama ka canza da wannan kuma bid'a ne. Wato sai dai ya zama kana surkawa, wani lokaci kana zikirin da ya tabbata na wannan mahallin, wani lokaci kuma sai ka kawo wannan zikiri ka sa a ciki. Fa idza shahida al-abdu anna ikhwanahu musabuna bimithli ma usiba bihi, idan ka san cewa mutane suna samun musiba, mutane na shiga damuwa, me dalilin damuwar? Saboda yawan laifuka. Kaga kenan mutane na buƙatar mene? Gafaran Allah. To tunda mutane na buƙatar gafaran Allah, muhtajuna ila ma huwa muhtajun ilai, abin da kake buƙata shi mutane suke buƙata. Idan kana son duniya ta yi daɗi, ba cewa za ka yi Allah ka gafarta min ba, sai ka ce Allah ka gafarta mana musulmai gaba ɗaya, mazanmu da matanmu. Kaga idan kana taya musulmai neman gafaran Allah, ya ce lam yamtani min musa'adatihim illa li fardi jahlihi. Idan ma kaga mutum ya ki hakan, mutum baya nema ma musulmai gafaran Allah, ya ce to ba shakka in ana neman jahili, wannan mutumin ya kai makura. Idan ana neman jahili wanda bai san darajan magfiratullahi wa fadlihi, bai san darajan gafaran Allah ba, bai san falalar Allah ba, sai ce wa haqiqun bi haza ala Allah yusa'ad. Duk mutumin da ya ƙi yadda ya nema wa mumine gafaran Allah, ya ce to wallahi ya zauna da shiri, bukatunsa ma Allah ba zai biya maka. Me yasa ya ce bukatunka Allah ba zai biya ba? Saboda in ka dubi abin da Allah ya faɗa a nan, wastaghfir li zambika walil mu'minina wal mu'minat. Ai ba abu ɗaya Allah ya faɗa ba, Allah ya jera abubuwa, sai ka ɗauki ɗaya sai ka bar saura. Shi yasa shi manzon Allah bai ɗauki ɗaya bar wani ba. Sai ya ce kuma kar mu manta, innal jaza'a min jinsil amal, Allah yana saka maka ne daidai da aikinka. To akwai Ibn Taymiyyah ya ce akwai daga cikin salaf wanda ya ba da labari, labarin da yake nuna muhimmancin neman gafaran Allah, neman gafaran Allah ga mutane gaba ɗaya. Ya ce ya tabbata ta labarin da Allah ya bayar a cikin Alƙur'ani, misali a suratul Baqara daga aya ta 30, Allah ya ba mu labarin abin da ya auku tsakaninsa da mala'iku. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati, zaka iya karanta mana ko?
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Wa iz qala rabbuka, lokacin da Allah yayi magana da mala'iku, shine rabbuka lil mala'ika, wato Allah yana bayani wani muhimmin abu da ya auku a tarihi. Allah ya yi magana da mala'iku kafin a halicci ɗan adam. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan saka Halifa a doron ƙasa. Kalu suka ce, a taj'alu fiha man yufsidu fiha, zaka saka a ƙasa, zaka saka halittan da za ta yi taɓarna, wa yasfiku dima'a, halittan da zai ta zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika, gashi mu muna tasbihi, muna godiya gare ka, wa nuqaddisu laka, muna tsarkake sunanka. Qala, sai Allah ya ce, inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abin da baku sani ba. To tunda mala'iku sun tuhumi hikimar Allah, sai Allah ya ce bari in jarraba ku. Wamtahana mala'ika, sai Allah ya ce zai gwada mala'iku, zai musu jarabawa. Wannan ya zo a hadisin Abdullah bin Umar, hadisin Abdullah bin Umar wanda ya zo mawquf kuma ya zo marfu, ya daga hadisin yana cewa sami'a nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya taba gaya masa sahabbai, annabi ya ba su labari abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, inna adama, annabi Adam alaihi salam, lamma ahbatahu Allah ta'ala ila al-ardi, lokacin da Allah ya saukar da shi nan duniya, lokacin da Allah ya saukar da shi nan duniya. To kaga wannan ya nuna ba ma kafin a halittan ba ne, sai da Allah ya saukar da annabi Adam. Kaga an riga an halicci annabi Adam, an saukar da shi a nan duniya. Sai mala'iku suke tambayar Allah, ay rabb, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a, yanzu Allah ka saukar ma duniya wanda zai taɓarna ya ta zubar da jini. Rabbana nahnu atwa'u laka min bani adam, ya Allah mun fi biyayya gare ka fiye da ‘yan adam, mun fi ‘yan adam biyayya gare ka. Wannan yana cikin dalilai da yasa malamai suke cewa kafin annabi Adam ya sauko a doron ƙasa, mala'iku sun tabbata a doron ƙasa, sun bauta ma Allah. Saboda wannan kalma da suke faɗa, shi yasa suke ce ma Allah wa nahanu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Already suna nan a duniya, iyakar abin da ba su samu ba shine a mai da su su zama khalifa, amma suna nan a duniya. Shi yasa suke tambaya Allah, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a, mu kuwa fa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. To da suka faɗi haka, qala Allah ta'ala lil mala'ika, sai Allah ya ce wa mala'iku, to abin da nake so da ku, halummu malakaini min al mala'ika, tunda na riga na saukar da Adam da jama'ansa, kuma kuna cewa ku kun fi ‘yan Adam ba, to ku bani mala'iku guda biyu da zan saukar da su duniyar su ma. Ku bani mala'iku guda biyu, ku kawo sunan mutum biyu, mala'iku biyu. Halummu malakaini minal mala'ika hatta yuhbata bihima ila al-ardi. Ku ba da sunayen mala'iku guda biyu sai a saukar da su doron ƙasa. Fananzur, tunda kun ce ku kuna kaza kuna kaza, yanzu za a gani practical kenan. Za a saukar da mala'ikun nan a duniya, idan aka saukar da su sai a gani wani irin zama za su yi a duniyar. To wannan shi yasa wasu malaman ke cewa da can mala'iku ba sa doron ƙasa, saboda wannan magana da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi. Kaga kenan an saukar da su don a gwada su, yaya zaman su zai kasance a doron ƙasa, kamar yanda zaman ɗan adam ya zama a doron ƙasa. Za a jarabawa gare su. Kalu suka ce, rabbana, ya Allah, mun yadda ko mun zaɓi mala'iku guda biyu, Haruta da Maruta. Mun zaɓi Harutu wa Marutu. Kun zaɓe su? Eh, to fa'uhu bi da'il al-ardi, sai Allah ya saukar da su duniya. Sai Allah ya kira waɗannan mala'iku guda biyu sai ya saukar da su. Wa musilat lahum az-zuhra imra'atan min ahsanil bashari. Tauraruwa az-zuhra sai aka rikidar da ita ta zama mace daga cikin ‘yan adam kuma a duniya. Faja'atuhuma, sai ga waɗannan mala'iku guda biyu, Harutu da Marut, sun zo. Fasa'alaha nafsaha, sha'awarta suka same, sha'awarta ya shiga rayukansu.
Saboda haka suka same ta suna buƙatar lalata da ita, waɗannan mala'ikun. Tunda Allah ya riga ya saukar da su duniya, kaga ya ba su kudura irin ta sha'awa da sauransu kenan, ba abin da ya gagari Allah. To sun nemi lalata da ita wannan mata, sai ta ƙi yarda, ta ce la wallahi ba zan taɓa yarda in yi lalata da ku ba sai kun yi abu ɗaya. Suka ce menene wannan? Hatta ta kallama bi hadhihi al-kalimati min al-ishraq, sai ta gaya musu wata kalman shirka. Duk wanda ya faɗi wannan kalma to ya zama kafiri. Duk ka san akwai kalmomi na shirka, kuma har yanzu idan musulmi ya faɗi irin wannan yana fita daga musulunci, Allah ya kare mu. To sai ta ba su misali da kalma ɗaya, in dai kuna son ku yi lalata da ni to sai ku faɗi wannan kalma shikenan. Faƙala suka ce a'a wallahi la nushriku billahi abadan, ai wannan zina wani laifi ne kaɗan, amma a ce shirka a'a ba za mu taɓa shirka da Allah ba, ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa mu shirka da Allah ba har abada. Fa sahabat anhuma, ta ce to shikenan kowa ya kama gabansa, dai tafiyar ta. Summa raja'at, ana nan, summa raja'at bi sabiyyin tahmiluhu, ana nan sai ga ta tazo za ta wuce da yaro. Wannan karo ma ta samu haihuwa. To nan fasa'alaha nafsaha, suka sake roƙon su yi lalata da ita, sai ta ce la wallahi ban yadda ba hatta taqtula hadha sabi, sai kun kashe wannan jinjirin. Dan za ku iya kashe wannan jinjiri to zan yi lalata da ku. Faƙala suka ce wallahi la naqtuluhu abadan, ba za mu iya kisan kai ba har abada. Fa zahabat, ta ce to shikenan kowa ya kama gabansa. Ta yi tafiyar ta, sun marajahat bi qadahi khamrin, sai ta dawo. Wannan karo da ta zo sai ta zo da kofin giya, ta kawo musu giya. Idan dai kuna son zina to ku sha giya. Kaga wannan shine zaɓi na uku. Dama waɗannan manyan zunubai a jere suke a hadisin manzon Allah: shirka, zina, giya. Allah ya mana kariya. Ta zo da giya ta hamiluhu, tana ɗauke da shi. Fasa alaha, to ke har yanzu ba za ki yadda ba lalatan nan da muke buƙata? Ta ce la wallahi, tuntuni ina muku rantsuwa ba zan yadda ba. To amma tun da ba ku yi waɗancan ba, ba ku yadda ku faɗi kalma ta shirka ba, ba ku yadda ku kashe yaro ba, to wannan ai yana da sauƙi. Tashraba hadal khamra, wannan giya ne ba shakka, amma in kun dan kurba ai shikenan, ku dai kurba shikenan. Suka ce to wannan kai ai kaga ba hakkin kowa, dan dai mutum ya sha giya ai yayi wa kansa ne. Ka san fasiki tawili yake sa ya bata, zai fara tunani ai giya dai kaga ba kuɗin wani nasata ba, to bai san halaka ne ba. Fasakira, suna sha suka bugu. Fa waqa'a alaiha, don haka suna buguwa suka yi zina da ita. Wa qatala sabi, kuma ga wannan yaro suka kashe shi. Kaga da suka sha giya sai zama da shirkan da zina da kisan kai duk sun yi. Falamma afaqa, bayan sun farfado, qalat mar'a, sai matan ta ce wallahi ma taraktu ma shay'an, babu wani abin da kuka bari, mimma abaitu mahu, abin da da kuka kiyarda, kun kiyarda ku yi shirka, kun kiyarda ku kashe yaro, ma abaitu mahu alayya illa qad fa'altu mahu, gashi yanzu kun yi, hina sakirtuma, tunda yanzu kun bugu. Daga lokacin da suka shiga maye sai ya zama sun fita hankalinsu. To wannan yasa mutane, kaga waɗannan mala'iku sun yi laifi, Harutu da Marutu. To sai Allah ya ba su zaɓi. Fa khuyyira baina azabid dunya wal akhirah. Shine sai Allah ya ba su zaɓi, duk wanda ya saba mar dama sai an mar azaba. Man ya amal su'an yujza bihi. Duk wanda ya abu mara kyau sai an saka mar. To sai dai kuna da zaɓi, a muku sakayyar a duniya ko a je lahira. Fahtara, suka ce mu mun zaɓa azabar duniya, a mana azabar a duniya kafin a je lahira. To shine sai Allah ya musu azaba, wanda azabar su da aka ɗora musu ita ce karantar da sihiri. Wannan hadisin yana al-musnatun Imami Ahmad, kuma shine hadisin 6172.
Malamai sun rabu gida biyu game da wannan hadisi. Akwai malaman da suke ingantawa, babu shakka, duk da cewar akwai malaman da suke ganin hadisin bai inganta ba, amma akwai manyan masana hadisi waɗanda sun yadda wannan labarin ya inganta. Daga cikinsu akwai Ibn Hajar, in ka dubi Fathul Bari yana mujallar na 10 shafin 235, ya ce lahu turuqun kasira, labarin ya samu hanyoyin riwaya da yawa. Ya ce jama'atu ha, saboda yawan riwayar, Ibn Hajar ce gaba ɗaya sai na masa littafi kansa, wato sai ya rubuta juz'un, ya rubuta wani juz'i na littafi, ya rubuta risala musamman kawai riwayoyin da aka samu daga manzon Allah game da wannan labari. Ya ce in ka karanta riwayoyin, ya kadul waqifu alaihi ya qata'u bi wuqu'i hadhihi alqissa, inda zaka karanta hadisan gaba ɗaya zaka iya tabbatar da ba shakka wannan labari gaskiya ne, inji Ibn Hajar. Saboda me? Likasarati turuqihi alwarida fiha, saboda yawan hanyoyin da aka samu na hadisan nan, wa quwwatu makharij aksariha, kuma galibin hadisan da aka samu din sai zamanto hanyoyin nasu sun zo da ƙarfi, ba masu rauni ba ne. To amma ba shakka akwai malaman da suke inkari shi wannan hadisi, saboda me? Saboda ya saba ma wasu abubuwa da suka dace da halittar mala'ika. Da don haka in ka dubi littafin tafsiri zaka ga wannan labarin, zaka ga wannan hadisin, amma zaka ga kowane malamin tafsiri da irin fahimtar da yake aje masa wannan labari. To amma mun yi magana akan wannan hadisin a karatun Fathul Majid darasi na 25, ina tsammani a 2011. So mun karanta riwayoyin, mun karanta malaman da suka inganta da waɗanda ba su inganta shi ba. A taƙaice wannan labarin yana daga cikin labaran da shi Ibnul Qayyim al-Jawziya ya yadda da abin ya faru, ya yadda cewa abin ya faru a wannan littafin nasa Miftahu Daris Sa'ada. To me ya faru? Abin da ya faru shine sai ya ce Allah ya jaraba su bimam tahanahuma bihi, Allah ya yi jarabawa ga waɗannan mala'ikun. To tun da ya musu jaraba, Allah ya ce ina da zan dawo da shi duniya, wallahi zai saki. Saboda me? Saboda musibar ta duniya ce, in wanda ya tsira shine kawai wanda Allah ya tseratar da shi. To daga lokacin shine fa sai mala'iku suka ce to gaskiya waɗannan mutane da suke doron ƙasa muna da wani hakki a kansu. Daga lokacin suka fara addu'a ga ‘yan adam, wanda Allah ya ba mu labari a farkon suratu Gafir. Allah ya ce, allazina yahmiluna al'arsha.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, allazina yahmiluna al'arsha, sai aka fara da mala'ikun da suka fi kowane mala'ika, su ne mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi. Mala'iku masu ɗaukan al'arshi wa man haulahu, da waɗanda suke kewaye da al'arshi, waɗannan su ne manyan mala'iku gaba ɗaya. Yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi, suna godiya ga Allah mahaliccinsu. Wa yu'minuna bihi, suna gaskanta Allah. Ba iyakan haka ba, wa yastaghfiruna lilladhina amanu, suna nema wa muminai gafaran Allah. Kaga abin da Allah ya faɗa ma annabi, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati. Mala'iku gaba ɗaya suna nema wa masu imani gafaran Allah. Kuma har ma Allah ya ba mu labarin yadda addu'a take. Rabbana, ga abin da mala'iku suke cewa, ya Allah, wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Rahamarka da iliminka sun yalwaci dukkan komai, kafi kowa sani, kuma rahamarka tana mamayen mai laifi da mara laifi. Rahamarka tana samun mai laifi, tana samun mara laifi. Faghfir, don haka muna roƙonka, lillazina tabu, waɗanda suka tuba, wattaba'u sabilaka, suka bi tafarkin ƙwarai, suka bi hanyarka, muna roƙonka ka gafarta musu. Waqihim azabal jahim, Allah ka tsare su daga azabar wuta. Ba su ma tsaya ba, suka ce rabbana wa adkhilhum.
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Suna cewa rabbana ya Allah wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum, Allah ka shigar da su gidan aljanna wanda ka musu alkawari, wa man salaha min aba'ihim, da iyayensu na ƙwarai, wa azwajihim, da matansu, wa dhurriyyatihim, da ƴaƴansu. Ka duba yadda addu'a mala'iku fa ke roƙa mana Allah, ba ma mutane ba ne. Allah, mala'iku suna mana addu'a, Allah ka haɗa muminai da iyaye da mata da yara, wato kamar yadda kake a nan duniya da gidanka, Allah ya tada kai a lahira da iyayenka da ‘ya'yanka da matanka duka haɗa ka a gidan aljanna. Wannan ba ƙaramar rahama ba ce. Innaka antal azizul Hakim, lalle kai mabuwayi ne mai hikima. Kaga Allah ya yi umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nema wa masu imani gafara maza da mata. Allah ya ba mu labari mala'iku suna nema wa masu imani gafara maza da mata. To kuma kar ka ɗauka ya tsaya haka, dan a nan abin da Allah ya ce wastaghfir li zambika, wannan umarni ga annabi ne direct, ko da yake malaman tafsiri sun ce an kira annabi amma mu ake nufi. To akwai inda Allah ya kira mu mu din ma mu riƙa nema ma juna gafara, wanda ya zo a suratul Hashir aya ta 10. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Kaga wannan aya ta suratul Hashir, idan an ce ga umarnin Allah ga annabi ya roƙa wa muminai maza da mata gafara, ga bayanin Allah, labarin da Allah ya ba mu game da mala'iku suna roƙawa masu imani gafara maza da mata, to saura kuma umarnin Allah gare mu mu kanmu, wanda ya zo a suratul Hashiri, walladina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo a bayan sahabban annabi Muhammad, yaquluna, ga abin da suke cewa rabbana ighfir lana, Allah ka gafarta mana, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ka gafarta ma ƴan uwanmu waɗanda suka riga mu imani, wala taj'al fi qulubina gillan, Allah kada ka sanya kiyayya a zukatanmu, lilladhina amanu, ga waɗanda suka yi imani, rabbana innaka ra'ufur rahim. Kaga kenan an samu umarnin Allah kai tsaye. Don haka yasa shi musulmin ƙwarai yana roƙa ma kansa gafara, ya roƙa wa magabata da kuma rayayyu musulmai gaba ɗaya gafara. Wannan ƙa'ida ne, wannan ƙa'ida ne, saboda me? Dacewa da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da tabbata akan tafarki na ƙwarai. Don Ibn Taymiyyah littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 3 shafin 152, ya ce idan baka yadda da wannan ba to ka fita daga da'iran Ahlus sunna. Allah ya tsare mu. In dai kana son ka tabbata a cikin Ahlus sunna sai ka bi wannan tsari. Allah ya yi umarni ga annabi ya nema wa muminai gafara maza da mata. Allah ya gaya mana mala'iku suna roƙa wa muminai gafara. Sannan kuma Allah ya ce mutanen ƙwarai suna addu'ar Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa waɗanda suka riga mu imani, suka riga mu imani.
Sai ya ce don haka ƙa'ida ta Ahlus sunna salamatu qulubihim wa alsinatihim, harshen musulmi da zuciyar musulmi suna kuɓuta daga baki, wato wani abu na illa ga wani musulmi. Idan kaga mutum yana zagin wani, ya aibanta shi, baya roƙa mar gafara, ta wannan baya tafarkin Ahlus sunna. Yace ƙa'ida ne, saboda abin da Allah ya faɗa kenan, idan dai kana neman ka tabbata a da'ira ta sunna, to dole ne ya zama kana roƙa wa duka masu imani gafara. Idan aka ce ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma ƴan uwanmu waɗanda suka riga mu imani. A matakin farko sahabban manzon Allah kenan. Gaba ɗaya sahabban annabi ai sun riga mu imani. To sai gashi Allah ya ce alamar mutumin ƙwarai shine wanda zai roƙi Allah ya gafarta ma wanda ya riga shi imani. Kaga kenan idan imani ka ya inganta, zaka ce Allah ka gafarta ma sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka gafarta ma iyayenmu, Allah ka gafarta ma kakanninmu, Allah ka gafarta mana, Allah ka inganta imaninmu.
صلى الله عليه
Saboda haka zaka ringa addu'a ma kanka kuma ka yi addu'a ma masu imani. Wannan ka'ida ne. Idan mutum ya cika waɗannan to ya tabbata a da'iran Ahlus sunna. Idan mutum bai yi haka ba, Ibn Taymiyya ya ce to ya bar asali min usuli Ahlus sunnati wal jama'a, ya bar wani asali daga tafarkin Ahlus sunna, wanda shine kar a samu ƙiyayyar musulmi a zuciyarka. Ƙa'ida ne, kada ka yadda a samu ƙiyayyar musulmi a zuciyarka, don muddin akwai ƙiyayyar musulmi to ba shakka wannan ba zai samu ba, tunda abin da Allah ya faɗa kenan. Allah ya sa mu tabbata akan wannan siffa ta ƙwarai. Allah ka gafarta mu iyayenmu da kakanninmu, ka gafarta mu waɗanda suka riga mu imani. Allah Maɗaukaki ka inganta namu imani, ka kyauta ƙarshen mu.
آمين.
Akwai waɗanda suka rubuta tambayoyi guda biyu. Wannan ya ce mutum ne ya yi saki da fushi, saki uku, sannan ya dawo ya ce ukun ya yi ne akan fushi, zai mai da ta. To don saki a cikin fushi wannan ba shakka ya tabbata. Waye zai yi saki? Dama ransa yana hankalinsa a kwance. Dama za a rabu da matan a cikin faɗa ake rabuwa ko? Amma asali a sunna abin da aka so da kai, kada ka saki mace sai ta yi haila ta yi tsarki. Kaga koda ta bata maka rai neman hankali ya kwanta. Ta yi haila ta yi tsarki, baka yi jima'i ba, sai ka ce wance ga saki. To wannan ka tabbata Ahlus sunna, har ma lada za a baka saboda ka bi sunna. Shi yasa ka ji ana kiran shi talaqus sunna, sakin sunna, saboda in ka yi haka ka bi sunnar Manzon Allah. Amma ba wai ana so mutane su yi sakin ba ne. To sai dai dan kana cikin fushi ka sake ta, wai sai yake ganin ai sakin bai auku ba. Ai ba shakka saki ya auku. Mutumin da sakinsa a cikin fushi baya aukuwa shine kaɗai mutumin da duniya ta ba da shaidar yana samun taɓin hankali idan ransa ya ɓaci. Don ana samun irin waɗannan mutanen ba su da yawa. Mutum ne wanda in ransa ya ɓaci to sai ya rasa hankali gaba ɗaya. Yana da matsalan ƙwaƙwalwa. In ka dubi Sahihu Fiqh Sunna a juz'i na shafin 290. Amma in ba shi ba, haka kawai wai dan ranka ya ɓaci ka yi saki, daga baya ka huce ka ce ba ka yi saki ba, wannan ba daidai ba ne. In ka yi saki a cikin fushi, saki ya inganta. To sai dai abu na biyu shine sakin ya ce uku ne. To tunda saki ya yi guda uku, tunda ya yi saki uku a kalma ɗaya, wannan sakin bid'a ne. Sakin bid'a kuma bai auku ba. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Saki uku a kalma ɗaya ana ɗaukansa a matsayin saki ɗaya ne. Amma idan ka yi saki a cikin fushi, wannan saki ya tabbata. In ka dubi Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim Jawziya, yana juz'i na 5 shafin 215. Ban ma san malamin da yayi magana game da matsalan saki kamar Ibn Qayyim Jawziya ba. Yayi magana game da wannan matsala, ya tabbatar Babu shakka duk wanda ya saki a cikin fushi sakinsa ya auku, sai dai kawai mutumin da an san ɓacin rai yana tsananta gare shi har ya kai ga raba shi da hankali. To shi wannan idan ya yi saki a cikin fushi sakinsa bai auku ba, saboda me? Baya cikin hankalinsa. Amma idan ka sake sau uku sai a ɗauka ɗaya ne. Sharaɗi kawai da malamai suke yi shine idan maganar bata je gaban alƙali ba, saboda alƙali yana da wani hurumi, alƙali yana da wani iko. Idan aka ce akwai saɓanin fahimta, sai alƙali ya ce to ga inda nake ni, to shari'a ta bashi wannan dama. Saboda haka idan aka je kotu, idan ya kai gaban alƙali sai alƙali ya ce ka ce ka sake ta sau uku ko? Ya ce to ni uku na ɗauka. Wallahi wannan auren kuma ba mai gyara shi. Ayin kalwar zamanin sai na Umar ya tabbata, sai na Umar ya ce to tunda kuna wasa, wanda duk yayi saki uku nan mun ɗora mai. Ai saboda sai na Umar mai iko ne. To don haka yasa duk wanda ke da iko idan ya tabbatar, amma idan abun bai kai kotu ba, miji da mata ne kawai cikin ɓacin rai ya sake ta sau uku, in ya ce ya maida ta, aure ya inganta, babu shakka. To sai wannan mai tambayar kuma yana cewa mutum ne ya rabu da matarsa, sai ya ce zai maido da ita, amma sai mahaifiyarsa ta ce ba ta amince ba. Ko ya halatta ya mayar da ita ba da izinin mahaifiyarsa ba? Ni akwai wata aya ta 232 suratul Baqara, sani ba Allah ramma ko zaka kira mana ita. Wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن
Fala ta'diluhunna.
فلا جناح فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
Yawa, masha Allah. Haka ne. Haka ne.
ذلك يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر.
Kuma sai Allah ya ce
ذلكم أزكى لكم وأطهر.
azka lakum. Na'am. Haka ne. Wallahu ya'lamu.
والله بما تعملون بصير.
Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya ta 232 yana magana akan mutumin da zai sake matarsa, da shi da ita suna son su sake gyara aure, iyaye su ce ba su yadda ba. Mutum ne ya sake matar shi, yana son ya mai da ita. Sai Allah ya ce fala ta'buluhunna an yankihna azwajahunna. Kar ku hana su su sake komawa ga auren. Shi yasa Allah ya ce yankihna azwajahunna, ko da idda ta ƙare ne, mutumin nan ya ce yana buƙatar zama da ita wannan mata, ko da ita ta ƙare ne ya ce yana so a sake auren. Allah ya ce kai waliyi ko iyaye kar ku yi. Kuma sai Allah ya ce zalika yu'azu bihi. Wannan fa wa'azi ne Allah yake yi, man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir.
يؤمن بالله.
Ana wa'azi ga wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe. Saboda haka kaga kenan ba daidai ba ne iyaye su hana miji da mata su sake aure, su gyara aurensu. Kaga kenan abin da uwar ta yi a nan ba daidai ba ne. Wannan nassin Alqur'ani kenan. Kuma na biyu, Allah ya ba mu tunani, ya ba mu amsa ta hankali. Yace zalikum atharu, ya ce
ذلكم أزكى لكم وأطهر.
wa athhar. Allah ya ce wannan shine mafi tsarkaka wa athhar. Me yasa Allah ya faɗa? Saboda ai auren wanda an san halin shi ya fi auren wanda ba a san halin shi ba. Shi wannan mijin da kuke ganin ba kwa son ta sake komawa gidan shi, Allah ya ce ya fi tsarkaka, ya fi zama alkhairi, don kun gwada shi kun gani ba ya fi wanda bata ma sani ba, kuma ka san duk wanda za ta aura babu shakka dole ne yana da nashi matsala.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Tum la ta'lamu. Allah ya ce shi ya sani amma ku ba ku sani ba. Kaga ya gwada cewar Allah ya san alkhairi inda yake. To tunda Allah ya hana, idan uwar ta ce bata yadda ba, wa za ka bi kenan, Allah ko uwar? Saboda haka yasa babu laifi a saba ma iyaye.
Idan sun saba ma Allah. Amma idan an bi matakin gyara sun ƙi ganewa, kuma duk da haka malamai sun ce a yi hikima ta wajen kyautata zama da su, babu ɓace rai, illa dai ba za ka yi abin da suka so wanda ya saba ma ka'ida ba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب.